Bari mu saurari Shehu Mansur, ku ji abin da yake faɗa a wannan audio. Bari mu ji.
Kullu mallaki annabi sallallahu alaihi wasallam ya kazata, ma'anan sahabi shine duk wanda ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farke, ba a bacci ba, wa mata alal imani.
Kun ji abin da ya faɗa yi. Ma'anan sahabi shine duk wanda ya haɗu da manzon Allah a farke, ba a me ba. Tunda dama ta'arifin sahabi gurin malamai shine mallaqiyan nabiy sallallahu alaihi wasallama mu'minan bihi wa mata alal mai. To wannan shine sahabi. To bari mu ji abin da
Sannan kuma ya mutu akan imani. Ko da ya haɗu da manzo Allah, in ya yarda daga baya, ba sahabi ba ne. Ila akhir zamani, wannan al'amari yana nan yana tafiya har ƙarshen zamani duk.
Kun ji ya ce ila me? Har zuwa ƙarshen zamani. Kenan wanda ya ga annabi yanzu ƙuru da ƙuru, tunda ila akhirin zamani ne, shi ma me? Sahabi ne. Daga Shehu Tijjani sahabi ne, eh, Shehu Ibrahim sahabi ne. Fadar bege ma zan zo zan kunna, za ku ji, za ku ji. To bari ku ji.
Wanda ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kazatan, shi ma sahabi ne. Walil awliya'il kummali ijtima'un bihi sallallahu alaihi wasallam ya kazatan, wa hum inda Allah yu'adduna min al-ashabi khilaf.
Kun gani, walil awliya kummal yana nufin waliyai cikakku suna haɗuwa da manzon Allah. To tunda ku waliyai cikakku suna haɗuwa da manzon Allah, sai ce to ana ƙirga su daga cikin sahabbai. Kenan kaga sahabban yanzu da yawa kenan akwai wanda yanzu kana rayuwa da shi amma ba sahabi ne.
Sahabi ne ƙwarai kuwa.
Eh, ka gani, mu ma kaga mun ga sahabbai. Eh, tunda mun ga wanda mun zama tabi'ai kenan. Ita a aini tunda ban yadda na ga annabi ba, ya zan zama sahabi? Ka gani? To bari ku
Li ahli ilmi zahiri, waliyai suna da rabo.
Kun gani, sai ya ce khilafan, saɓanin ma'abuta ilimin zahiri, yana nufin malaman shari'ar musulunci. Don malamin shari'a ba wanda zai yadda maka cewa ana ganin annabi ƙuru-ƙuru a yanzu. To amma ya ce waliyai ahalul kummal su ana ganin wa. To daga nan ne fa duk ɓannar da suka yi ma addini aka shigo da ita. Shi yasa inda lokaci zai bayar, wallahi har da sauti sai na kawo maka a cikinsu wani yana faɗar hadisin da malamai suka bi ta fuskar isnadi suka ce bai inganta ba. Wani a wannan zamanin a cikinsu yana iya cewa sun haɗu da annabi ya ce mai hadisin ya inganta. Ko hadisi a Bukhari da Muslim da aka bi ta fuskar isnadi aka tabbatar ya inganta, wani a cikinsu yana iya haɗuwa da annabi ya ce maka sun haɗu da ma'aiki ya ce bai inganta ba. Dala in aka bi wannan formula za a rusa addini ko ba za a rusa ba? Bari ku ci gaba da ji.
A cikin wannan waliyai cikakku masu girma irin su Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Sidi Abdul Qadir Jailani, Abul Hasan Shazali, Abul Abbas al-Mursi, irin su Ibn Arabi, irin su Imam al-Ghazali, irin su Ahmad al-Badawi, irin su Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, da sauran makamantansu da shehunanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma a wurin Allah ana ƙirga su daga cikin sahabbai, sabanin abin da ma'abota ilimin zahiri suka sani.
Kun ji? Wannan ba ni na faɗa ba, malamin ɗariƙa ne ya faɗa. Ya ce su Shehu Ibrahim Inyas a wajen Allah yanzu, Shehu Ibrahim Inyas mai shi yanzu kenan ba sahabi ba ne? Shehu Tijjani mai shi ba sahabi ba ne? Ba muna so su fahimci cewa ba wai magana ba ce muke zuwa mu ƙirƙiran musu mu faɗa don mu zage su ko don mu ci mutuncinsu ko don mu aibata su. A'a, yanzu wannan magana ce malamin su yake faɗa baki da baki. Shi yake lissafi waɗannan, yake cewa su Shehu Ibrahim Inyas suwa duk suna daga cikin wa? Sahabbai. Ba mu muke faɗa ba. So ba zai yiwu ba wannan abin a zira mai ido. Bari sake ɗan dawo da shi kaɗan mutane.
Radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, da sauran makamantansu da shehunanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma a wurin Allah ana ƙirga su daga cikin sahabbai, sabanin abin da ma'abota ilimin zahiri suka sani. Allah ya kara musu albarka. Wa
Kun gani, saɓanin abin da malaman zahiri suka sani. Malaman wa? Malaman shari'a. To yanzu wannan amsan muna buƙatar ta. Ka san an tashi sai ce sahabban annabi sun fi kowa daraja. To yanzu Shehu Ibrahim Inyas da ragowar duk wani wanda aka ce ya ga annabi ya ƙazatan, shi ma sahabi ne. Ya za a yi? Ya za a yi? To kuma yanzu murya ta biyu da zan sa yanzu, mun san cewa akwai bambanci ta falala na lokaci, haka ne?
Me yasa manzon Allah ya nuna sahabbai ya ce kada a zagan mai sahabbai? Yace na rantse da wanda raina ke hannunsa, inda ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Udi na zinari, bai kai mudu ɗaya da suka bayar ba ko rabin mudu, saboda ba albarkar lokaci, saboda sahabbai sun yi addini lokacin da yake da wahalar da ba kowa ke iya yi ba. So ko mawaƙi ne wanda ya ma annabi waƙa baiti biyu, ka kusan idan waɗanda suka zo baya watakila in za a tattara duk wanda ya wa annabi waƙa bai kai baiti biyu da Hassanu bin Sabit ba. A cikin baiti biyu fa faɗawa annabi duk abin da ya kamata a faɗa, cewa ajmalu minka lam talidin nisa'u, ko wa ahsa menene, wa ahsanu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an, har zuwa ƙarshe. To yanzu bari ku ji na biyu daga ciki. Wannan kaɗan ne, kuma irin waɗannan taɓargazan ina nan da su sun fi guda 1000, wallahi wallahi sun fi guda 1000 wannan taɓargazan. So shi yasa wani zai baka mamaki. Yanzu daga cikin nan bari ku ji tambaya ake mai a diwanin Shehu Ibrahim in yana karanta alaika salatullahi summa salamuhu da kuma alaihi salatullahi summa salamuhu, bari ka ji me yake faɗa a nan gurin. To yanzu wani irin wannan karatun ne in ana yi sai cewa ana tada fitina. A shi yanzu wani ya zo ya ce da Shehu Ibrahim ya da Shehu Tijjani da wasu mutane wanda Shehu Ibrahim ɗin nan fa sun zauna Rabidatul Alamin Islami tare da Malam Abubakar Gumi, a ce wai yana matsayin shi ma sahabi ne. Saboda Allah malam, a tawagar sa Abubakar da Umar, kuma aka ce abin zai ci gaba ila yawmil qiyamati. Kaga ba yadda za a hankali ya ɗauki wannan. To bari mu saurari wannan mu ji abin da yake faɗa.
Khairi dama tambaya ne muke so Shehu ya amsa mana a cikin wannan harafi inda Shehu yake cewa alaika salatun layi, kuma mun ji Shehu yayi magana akan cewa Larabawa suna kaddara alaika salatun layi ga mutumin da yake zaune a wuri ne. To kamar wuraren da ake cewa alaihi salatun layi, su kuma kamar ya kenan abubuwan yake?
Alhamdulillah, shi diwani wato kara ɗauka wai makamin Shehu ne a diwani. Shi Shehu radiyallahu anhu yana faɗi hali ma Mustafa la aqala yudrikuhu. Wannan dukan mu yake koyarwa, shi yasa ake so duk masoyi ya riƙa ɗaukar diwani yana duba. Kar ka damu da maganganun mutane sai diwani wake wake ba sa karatu sai kaza sun ce diwani ya fara Qur'ani. Kar ka damu da wannan maganganun mutane na wasanni, kare da dame ka. Abinda ake so ka sani, diwani wani karantarwa ce ta Shehu radiyallahu anhu zuwa ga almajiransa a cikin sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba makamin Shehu ba ne. Takarda ba za ta iya ɗaukar soyayyar Shehu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wane mutum ba zai yiwu ba. To saboda haka maganar alaihi salatu lahi da maganar alaihi salatu lahi, Shehu bai taɓa rabuwa da manzo Allah ba. Yana cewa ra'aytu rasulullahi jada bi bughyati wa ma gaba an dar barran wala bahra.
To wannan shine baitin da na so in ja ɗazu. Ra'aytu rasulullahi jada bi bughyati, ya ga annabi har ya ɗauki kyauta ya bashi. Saboda haka bai taɓa rabuwa da annabi ba akan tudu ko akan ruwa in yana tafiya a teku, duk inda yake suna tare da manzo Allah.
Wannan karantarwa ne shi ma, wancan ma wani karantarwa ne, amma ana tare. Fa kulliya mashghulun bi kulli Muhammadin. Saboda haka ba a rabu ba, ballantana a ce ga lokaci kaza ana tare ko lokaci kaza ba a tare. Ya Rabbu ya Rabbi ya Rabbahu ya Samadu wa kun mugisan lana ya wahidul ahadu.
To akwai wanda a cikin su yake faɗa ce duk inda ka da a diwani Shehu Ibrahim yana cewa alayka salatullahi. To wai sanda yake rera diwanin annabi yana gurin ne, shi yasa yake cewa alayka salatullahi summa salamu. To wannan kenan, wayannan abubuwan suna da yawa, amma bari mu saurari wannan ku ji maganar da yake faɗa a cikin waɗanda suka wa annabi waƙe har a cikin sahabbai. Shehu Ibrahim ya samu rabo da nasibin da ko su Hassanu bin Sabit ba su samu ba. Eh ah.
Abinci da nama da abin sha mai zaƙi shine kabuli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ni bil Bishr wa talaqatil wajhi. Manzo Allah ya karɓe ni da murmushi da sakin fuska da maganganu masu daɗi wata ɗihiri, sannan kuma ya tsarkake ni daga azaimu da ƙaba'ihu da kuma ƙage da bautani da jifana da ake da sihiri da jununi da dukkan ƙazanta. Manzo Allah ya tsarkake ni irin maganganun da hussadu da a'da'u suke yi cikina zulman wa zuran. Yana faɗi a wani wuri yana cewa idza kunta tasfuyi wajen buka salihun faqad dafi'at ma auqadu kulluhum harba.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake ni daga dukkan waɗannan kazance kazance, ya yi min maganganu masu daɗi, wa rafu gida'i, sannan ya ɗauke shamaki gabari na, abinda zai tare ni zuwa gare shi. Ko kuma ka ce almuradu bil gida'i huna ai kullu nau'in min al hijabi, duk abin da ake cewa hijabi, abin nan ɗabi'a ne, abin nan aiki ne, abin nan wani hali ne, abin nan wani wata halitta ce wadda za ta iya tare ni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan zuwa da ne wa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam duk ya raba ni da su, har ma ya gaya min da harshen halar idlaki, fa kashafna anka gida'aka fa basaruka al-yawma hadid. Wannan shine garar baki na a wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Baƙo ya saba idan ya zo masaukin baki a kawo masa abinci, abin sha da nama da sauransu, amma ni da na je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da aka fara tarata da shi shine kabuli da tadhiri da raful gidai. Anan ne Maulana Musho Sani Kafanga radiyallahu anhu ke cewa wa kafa bi hadha kiran ma a'zamuhu, yace wannan ya isa garar baki, ai ba abin da ya kai wannan gara girma, duk abin da za a ba bawa ai bai kai wannan ba. Annabi ya karɓe ka, ya tsarkake ka, ya yayi hijabi ga barinka tsakaninka da shi. Yace kai razaqana Allah ta'ala hazzan wafiran min hadha al-kira bi jahi sallallahu alaihi wa sallam. Shi ya ci gaba yace wa yusbituni fil khadimina hadiyahu wa yaqbalu amdahi li yawmi liqa'i. A wa yusbituni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya tabbatar da ni bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirati, wato ya rubuta sunana da wahayi ilahi da ilhami rabbani fil khadimin, a cikin diwanin hadimai allazina madahu annabi sallallahu alaihi wasallama hatta tuliya ala tasmiyatin bi khuddam rasulillahi sallallahu alaihi wasallama aw shu'ara rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ya tabbatar da ni a cikin diwanin su. Misalin daga cikin su Hassan ibn Sabit.
To kun ji, annabi ya tabbatar da shi yana daga cikin diwanin mawaƙansa. Shi Shehu Ibrahim Yas, annabi ne ya mai ya tabbatar da shi. To bari ku ji.
Radiyallahu anhu, Ka'ab ibn Zuhair radiyallahu anhu, Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anhu, Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu. Waɗannan sun yawaita yabo a cikin janibin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, musamman ma daga cikin su Ka'ab da Hassanu, wanda Hashe Ibrahim radiyallahu anhu sai da yi magana cikin su yana cewa ala ya rasulullahi farsil halati khadimun ala sardil madaihi yamkusu yuzahimu Hassanan wa Ka'aban limadhikum falaiti urafi silkihim fa usallisu. Ala ya ma'aikin Allah, ka binciki halayena, hadimi ne gare ka, mai jere yabo gare ka, bai gushe ba ya dawwama a cikin haka. Saboda haka wannan hadimi yana gogayya, yana rigirge da Hassanu da Ka'abu a cikin yabanku. Ina ma dai ya Rasulullahi a ganni a tsakiyarsu in zama na uku. To daga cikin waɗanda suka yabe shi dai sallallahu alaihi wasallam daga sahabbai masu girma radiyallahu ta'ala anhum akwai Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, akwai Abu Dahdah al-Ansari, akwai Nabigatul Ja'di, akwai Suwad ibn Qarif da makamantansu wa akharina minhum. To akwai ragowa kuma daga cikin waɗannan sahabbai masu girma waɗanda ya tuna ba da sahabati ila yawmil qiyamah. Ala sabilil misali akwai Sharafuddin Abi Abdullah Muhammad bin Abi Sa'id bin Hammad al-Busiri radiyallahu anhu, wanda Shehu radiyallahu anhu yana yabansa yana faɗi fama taraka al-Busiri qawlan liqa'ilin wa Ka'ab wa Hassan al-Malihi takallamu. Shi Imam al-Busiri Shehu yace bai kyala wata magana da wani mai magana zai zo ya faɗa ba. Haka nan Ka'abu da Hassan su ma sun ce wani abu. Haka nan akwai Abi Zaid Abdurrahman bin Abi Sa'id bin Ahmad Al-Fazazi Al-Andalusi radiyallahu anhu. Akwai Nasiruddin Yusuf al-Mutafani bin Ismail al-Nabhani radiyallahu anhu. Sai Shehu ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saka ni a cikin su, kuma abun godiya abun alfahari sai ya maida ni na zama haziyahum, ai aksaruhum hazzan wa awfaruhum nasiban wa arfa'uhum manzilatan. Sai na zama ni ne mafi ficin rabo, na fi su samun rabo, na fi su samun sakamako, na fi su samun ɗaukakan matsayi a wurinsa sallallahu alaihi wasallama. Wannan ko ba wani abu bane, kar mai sauraro ya ji kamar an faɗi wani abu wanda yake ba shi kenan ba. Wannan annabi ne ya bishara da shi. Har shi yana faɗi a wani baiti wa inni wa
Yanzu Allah ku duba ku gani fa. A cikin baiti bi fa Hassan bin Sabit yace wa ahsanu min kalam talidin nisa.
Wa ajmalu minka lam tara qattu ayni, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yanzu ya fa lissafo duk sahabban da suka wa annabi waƙa, ya ce annabi ya saka shi a cikin su, sannan daga ƙarshe kuma ya fi su, dan girman Allah. Amma wai in an daga ƙarshe an gama sai a ce wai zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Amma yanzu in na ce masa na fi Shehu Ibrahim Inyass, sai na ce zalika fadlullahi yutihi man yasha'u, ba za su yadda ba. Ba za su yadda ni Allah zai mun falalar da na fi shi ba. Ko za su yadda? A to shikenan, shi sai musallama mai Allah ya yi mai falalar da ta fita sahabbai. Eh, saboda Allah ba. To irin waɗannan taɓargazan mu da muke bibiyar su muka san me muke cewa suke cewa. Wata maganar in ka ji an yi baka san dalilin da ya sa maka yi ta ba, dan kai baka san su ba, ba bibiyar su kake yi ba, abin da suke yi baka da alaka da shi. To bari ku ci.
In kuntu akhira zamanihi la arju bisharati al-amini lisabihi. Ni ɗin nan Ibrahim Khadimul Mustafa, ko da na kasance na zo a ƙarshen zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to wallahi ina guri, ina kwaɗayin bisharar annabi amintaccen Allah da yawa sabansa ta tabbata a kaina. Menene bisharorin? Dan suna da yawa. A cikin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce: afdalul khalqi imanan qaumun fi aslabir rijali yu'minuna bi fahum afdalul khalqi imanan. Mafifitan halitta a imani su ne waɗansu jama'a suna cikin tsatsan mazaje, ba a riga an haife su ba, sun yi imani da ni. Waɗannan tun a tsatso suka yi imani da ni, waɗannan su ne abdalul khalqi imanan. Sannan an karbo daga Abi Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu ya ce: ya Rasulullahi, hal ahadun khairun minna aslamna ma'aka wa jahadna ma'aka? Ya ma'aikin Allah, yanzu za a samu wani
To wannan kaɗan daga cikin maganganunsa, maganganun da ya dogaye ne, kusan minti 10 ya ɗauka yana ta baza wannan ruɗin. Shi ne fa yake faɗa cewa yanzu haka yau ɗin nan manzon Allah zai sabon karatu. Ya ce abinda muke karanta a buɗe littafi wannan tsohon karatu ne. Warai wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indaka qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa. Ya ce yau ɗin nan ma da kake gani, ba yau muna daren Juma'a ba, to yau ɗin nan ma annabi zai karatu. Shi wannan karatun ba a littafi, ana samun sa ne ta hanyar zauƙi da kashafi ake samun wannan karatu. To duk bannan da aka yi wa musulunci ta wannan ƙofar cewa an haɗu da annabi, an ga manzon Allah, ta nan aka shigo aka yi ma addinin musulunci illa. Saboda haka abin da ya tabbata a musulunci, wani na iya ce maka ya ga annabi. To sai ya zamanto yayin da suke ƙoƙarin su fassara wa'annan hadisan su ce su ne, sai ya zamanto ba zai yiwu ba, dan in sai an yi mafarki za a ga manzan Allah, to an kai matakin da su ba sai sun yi mafarki ba ake ganin manzan Allah. An fahimta ai? Bari saboda yanayin lokaci, yanzu wannan Shatima Almiskin, ba fa wannan ne yanzu ba fa, babansa Almiskin din akwai yanzu wannan kaga bidiyo ne yana faɗa cewa wai babansa wai a hannun annabi ya karanta Sahihul Bukhari. Wato ina ganin wato mutane ba su san rigiman nan ba, ba su san ɓannan nan ba. Bari ga wannan shi bidiyo ne ma kaga bidiyo.
Ma nalu min al-ulumi zahirati wal batin. Duk wani abu malami abin da ya samu na ilimi, shi abu miskin ya samu, amma Allah ya kebanta shi da abubuwa guda biyu wanda wani banga, in ji shi Abul Fatih, banga wani malami a Maiduguri ya tara wannan abun ba, shine sanin ilmun hisab, na biyu kuma sanin karatunsa na Sahihul Bukhari a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi abu almasi, shi abu Fati ya ce.
Kun ji abin da ya faɗa? Shi Almiskin ɗin baban wannan a wajen annabi ya yi karatun Sahihul Bukhari. Eh, dan Allah ya kamata a ce irin waɗannan abubuwan ana faɗawa mutane. Eh, a wannan magana yake faɗawa wai a wajen manzon Allah ya karatun Sahihul Bukhari. Eh, a sun yadda mana, ai abin da ya fi haka ma sun yadda. To kaga manzon Allah ya karanta littafin wani, Annabi ya karanta littafin wani, tunda ya zo da littafi ya buɗe gaban annabi, ha annabi ya san Sahihul Bukhari da wannan ma'anan. A ina wake maganan sahabi? Ka gani? Ka gani? To magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, maganar fadar bege. Bari ku ji abin da yake faɗa fadar.
Kai takwas ba.
Kai takwas ba ko?
Eh, muna ta shida ne.
Ta shida yanzu ko?
Eh, wato ita labbaika, tun da yanzu ka zagayo nan, zan amsa maka waccan tambayar da ka yi a baya.
Na kai ka inda baka son zaki.
Wato ka yi wannan aikin jarida sosai kenan. Ita labbaika kasida ce wata ko ina tafi a mota yawanci ita ce na kamawa a bakina. Kuma kasida ce wacce take girgiza duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kasida ce wacce la fakhara ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce duk inda za ka yi ta yana wajen, ko a ina za ka yi ta yana wajen, ko kai kaɗai za ka yi. Wannan haka ya tabbata.
Wanda waya tabbata sai ka ce hadisi fa. Waƙa ce fa da piano da jita da komai. Ka je kai sacin yanzu ko na kasa waƙar labbaika rasulullahi zaka gani. Wai wannan waƙar ita ce ta samu matsayin da in dai za a yi ta annabi yana gurin. To ƙarashin maganar zaka ji yana cewa da ya kunna ta yana jin lokacin da annabi yake zuwa. Dan girman Allah, wannan zai fi daidai da shedanin aljani ko annabi? Amma bari ku ji abin da
Ba na yin ta a ko a ina ina jin zuwan manzan Allah. Dan da zan shige ta zan ji zuwan manzan Allah gurin. Eh, akwai alamu da nake ji a gurin, lalle manzan Allah yana wajen. To a ita abin da yasa na yi ta haka, na yi alkawari ne.
A to taɓar gazan mutanen nan, in ba bibiyar su kai ba ka sanin wani hali ake ciki. Saboda haka karatun nan na aƙida da muke yi, wanda suka ga muna wasu maganganu baka san dalilin da yasa muke wata magana ba, in mun yi kai mana uzuri. Muna karanta littattafan mutanen nan, muna da su, muna bibiyar maganganun su. Na rantse muku da Allah, yau abin da ka ji, wallahi baka ji ɗaya bisa dubun abin da ke hannuna ba. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, ana nuna lokaci yayi. Yanzu akwai wani lokacin da na fassara baitukan da ke cikin kwanakiriya, sai wani ya ce a'a, ai ba ana nufin wai Shehu Ibrahim Inyass ba ne, wai ba annabi yake ne ba, ɗan shi yake ne. Sai kawai na kunna mai na ce to ga wani ɗan ɗariƙa, bari ka ji abin da ya faɗa, bari ku ji wannan abin da yake faɗa. Sai
Mutafanninin kowane fanni ya iya, sul kashafi kuma ma abocin kashafi, wal asrar da dukkan asarrai. Yace Shehu Ibrahim, idan kai baka san shi baka tambaye ni in baka suffa Shehu Ibrahim. Yace shehun wato ya ce shehi ne, idza rabba yakunu ka Ahmad, idan ya tarbiyanci mutum sai zama kamar Shehu Ahmad Tijani ne ya tarbiyance shi. Fa idza takallama kana misl Asma'i, ya ce idan ya zance kuma kai ka ce malam Asma'i ne wajen zance da daɗin murya da saurin shirya magana da saurin ba da amsa. To wannan shehu sai ya ce zai taho Kano, yayansu suka ce shehu yau ba jirgin da za shi Kano. Ana zaune kawai sai ga jirgi ya zo zai wuce, sai ya sako. Suna sakowa sai shehu ya ce ku je ku gaya masu tuƙin jirgin nan za su ɗauke ni su kai ni Najeriya. Aka zo a gaya musu, suka ce ku gaya wa shehu ya haƙuri, baban ku ya haƙuri, ba jirgi ne na ɗiban fasinja ba, jirgin yaƙi ne. Mu sojoji ne, mun zo za mu wuce ne ya lalace jirgin, muka sako mu gyara, ku gaya mai haƙuri. Aka zo aka gaya shehu, shehu ya ce a ku gaya musu sai maka su ɗauke na haka. Aka zo da shehu, suka ce shehu kaga nan duk gaba ɗayan makaman yaƙi ne, ba inda za ka zauna ba kujera, sai dai ga wani akwati in za ka yi zama a kai to, amma ka sani cikin akwatin zai harsashi ne na bindiga. Shehu ya ce zan yi zama harsashi kan harsashi ne. Shehu ya zauna, suka taho yi aka zo Lagos, aka zo Kano, aka je gidan wani Ibrahim Chalo mai masaukin 'yan Senegal, suka gana da shi, ya ce ni abokin sarkin garin nan ne. To shehu shi kada ya je, daga shi sai da kasa babu ɗan rakiya, sai dai ɗan rakiyarsa Annabi Muhammad.
Domin ya ce rafaqani min kaula al-aminu fa huwa aminu lahi la aminu. Yace tun daga kaula an na fara tafiya, aminu ne abokin tafiya ta. Shehu wani aminu? Sai ya ce fa huwa aminu lahi, annabi Muhammad.
Kun ji abin da ya faɗa. Wannan bai buƙatar sharhi. Maganan ya yi ta cikin kwanakiriya sanda na ja na ce ga abin da shi Ibrahim ya zai faɗa, sai suka ce to ai wannan rafaka ne min kaulahal amini ɗin da ya ce wai amini ne ɗan shi. Sai na ce to ga ɗan ɗariƙa ya ce manzan Allah ne ɗan rake shi, ya za ku yi? An fahimta? So irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa an faffaɗa. Shi yasa tare da haka ba ma ce musu kafirai, sai dai mu ce magana kaza ko aiki kaza kafirci ne, amma su ba mu kafirta su ba. Hatta duk waɗannan ababen da shi Ibrahim ya zai, duk wanda ke bibiyar, ba mu taɓa ayyana shi ba mun ce mai kafiri, saboda muna taka tsantsan. Amma dai wannan maganan kai ka sani, ka ce wani zai yi tafiya ya ce annabi ne ɗan rakiyarsa tare da waɗannan taɓargazojin, ka san sai yadda halai. Saboda haka mutane su tara, sai darasi mai zuwa ma sake zuwa da wasu misalan. Haka kuma za mu ci gaba da yin karatun. In mun zo inda yake buƙatar mu danna, to sai mu danna, sai mu ce to ga abin da suka ce, dan a gane wallahi ba sharri fa muke musu ba. Ga dalili na littafi, ga dalili na magana da aiki, shikenan kawai. Liya halika man halaka an bayyanatin. In za ka samu matsala in ka je lahira, to ka samu matsala da dalili, ba haka ba ne kawai. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu, ya kuma nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ba mu ikon nisantarta. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.